Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatu. A dama muna so za mu ɗan yi tambaya ne dangane da wani al'amari ko kuma wata jita-jita da ake ɗan faɗa a nan gurin. Ana faɗin cewa wai mutane da suke yin aikin aikatau a nan Saudi Arabia an fara yin kamansu cewa a dawo da 'yan Najeriya gida, kuma ana bin su har gida-gida wai ana kama su. To shi ne sa na ce to bari mu tuntuɓe ki mu ji ya al'amarin yake.
Eh to, assalamu alaika. Kamar yadda ka ji ɗin nan, mu ma haka muka ji waɗanda muke tattare da su a nan, manya waɗanda suke zaunannu, muke tambayar su don Allah me ke faruwa.
Na'am.
Sai suka ce ita wata take bani bayani ta ce tabbas an ɗora 'yan sanda. Ka san duk inda ƙasashen duniya suke, kaga 'yan sanda maza za ka samu mata a kowane irin yanayi na aikin gwamnati.
Haka ne. Na'am.
To matan 'yan sandan aka sa kamar a harami da rauda can Madina.
Na'am.
To su aka sassa kuma cikin Jidda, Madinan, Makka dai haka dai aka ce sun je sun nemi wai izini a safara inda ake ba da tsaro na wasu abubuwa na 'yan Najeriya da duk wata dai ƙasa haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Especially ma dai 'yan Najeriya.
Na'am.
To sun nema a ba su dama su riƙa bin gida-gida. An ce safara din bata sa hannu akan haka ba.
Na'am.
Amma lallai kan an baza jarumai. An 'yan sanda mata nake cewa jarumai. Lallai kan an baza 'yan sanda mata akan mace. Kaga a da idan mace aka daga mata liƙaf a harami ko a wani abu, tana da daman da za ta ce an daga mata, kuma kasan su sun san muhimmancin mata.
Gaskiya ne.
Suna kiyayewa akan haka ko da kan aikin su ne. To kaga tunda an sa mace ne, mace za ta iya challenge din mace ko daga sama har ƙasa.
Na'am.
Ai wannan ɗinka, to ka gani wannan ba ja, mace ce yar uwarka. To su aka zuba, kuma da matan in suka sa uniform a jikinsu, suka sa wannan uniform din, suna ɗora a baya a sama. Ka gane, suna yin shiga zaka ga gaba ɗaya an saje da mu da su.
Na gane.
Sai dai bambancin su da kuɗin bambanci, aka ga ID card a jikin hijab ɗin nasu. To shine bambancin. To amma yanzu sun fito kawai, sun fito zahiri uniform ne a jikin su.
Na'am.
Sun fito zahiri. Da zan na abin da ma da na nuno maka hoton 'yan sandan mata, in na samu lokaci zan dubo in turo maka kaga 'yan sandan da aka zuba, kuma da ba su da su din, amma ba sa nuna uniform ɗin nasu kamar yadda suka fito da shi a fili. Kaga mace 'yan sanda dai dole ne ta yi caje ka, ta yi komi naka a matsayin ka na mace, ma a matsayin mu na mata su mata. Amma maganan ana za a bi gida gidan nan, gaskiya ainihin hukuma bata sa hannu akan haka ba. Da an sa kam lazim sun tafi sun je sun yi magana, amma ba a sa hannun ba.
Na gane.
Lallai kam a wata kyakkyawar majiya daga waɗanda suke su zaunannu ne, gadimai ne a nan, su suka ba da su muka samu labarin a gurin su cewar lallai ba a sa hannu ba.
Na'am.
Da an sa hannun kan za su bi gida gidan, gaskiyan magana sun nemi izinin a safara, amma ba a sa hannu ba.
Na gane. Na gane.
To kaji, wannan shine gaskiyar magana. Kuma maganar da kai na cewa wai an hana shigowa, eh an hana in dai ba an buɗe ba, a ban sani ba.
Na'am.
An hana shigowa duk wata ƙasa, an batta su shigo ƙasashen nan da dama duk suna shigowa su aiki, amma mu dai Najeriya an hana. Yau sai dai aikin hajji da umara.
Na gane.
Yauwa, amma kam mutum ya shigo ya zauna ya nemi kuɗi, gaskiya in dai ba wata hanya ba, kasan ɗan Najeriya akwai shi da sadaukar da rai da jajircewa da jan hali.
Haka
To za su iya, akwai hanyoyin da za a iya bi mutum in ya shigo ya makale da sauransu. To amma kuma riski ne. Amma gaskiya an hana, an hana hukumar Saudiya, an hana Najeriya shigowa, amma wasu suna cewa wai ana shigowa.
Na gane.
Kuma a sanadiyar hana wanda aka yi ne aka koma shiga Oman, kuma Oman din kuma nan suka yan Oman din ma suka fara yi koken cewa ga abin da ke faruwa. To shine
Na gane.
Yan Oman din ne suka fara cewa ga abin da ake musu, ana azabtar da su, ana musu waye, ana dukan su, wasu ma sukan kira ejojinsu suna cewa da zage-zage ai an sai da su ne, siyar da su aka yi, an su zunzurutun kuɗi a hannun wa'annan bayan Allah, an tura Najeriya, sun turo su, an siyar da su ne.
Na gane.
To haka dai suke fafaɗa dai. To mu din, mu da bamu ci an sai da mu ba, kuma Allah bai jarabce mu, bai mana kaddara da za mu shiga wannan halin ba, Allah bai kai mu ba.
Na gane.
To kuma sai su riƙa yin jama'u su din. Ka ji bambancin inda ka samu akasi kenan. Bambancin ba za su ce mu Allah ya mana jarabawa mun shigo mawuyacin hali ba, wasu kuma sun shiga kyakkyawan hali. To ba sa faɗin haka, sai su yi jama'u. To shine kaɗai matsalar wallahi. To Ubangiji kuma wanda ya shigar da su halin, Da sanin Allah ko me ya faru ya samu ɗan adam, muna musu fatan neman sauƙi. Kuma da muke cikin sauƙin, Allah ya ƙara sauƙaƙa mana. Duk inda ma musulmi ke a doron duniya, Allah ya kare shi, ya kare mutuncin mu da addinin mu.
Amin, amin.
Wannan shine. Da fatan kana nan lafiya, ina maka fatan alkhairi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.